Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 24. Bakinta bai yi shiru ba har ya gama haɗa shayin nasa. Da ta ga yana motsa sai ta ruga ta rufe ƙofar kicin ɗin. Sai da murmushi ya ƙwace masa. Da jikinsa ya yi amfani ya bangaje ta yana wucewa. Sai ya tsaye cak, ba jikinsa kaɗai ba, har wani abu a cikin kansa bai san menene ba. Saboda Maryama da ta zagaye hannayenta, siraran hannuwanta a ƙugunsa tana riƙe shi gam. Allah ba za ka shiga ɗaki ba sai ka sha magani. Muryar shi can ƙasa maƙoshi ce sake ni. Ta ƙara ƙarfin matsar da ta yi masa, tana jan jikinta baya a ƙoƙarinta na jan Haris ɗin. Wai me haka? Ki sake ni na ce. Dan shayin hannunsa ya cika kofin ne, kuma yadda yake jin hannuwansa sun fara rawa, sai da shayin ma ya ɗan zubar masa. Sai kin sa na ƙone? Da sauri ta ce za ka sha maganin? Bai san lokacin da ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Riƙe shi take tana jan shi baya, bai yi tunanin tana da wannan ƙarfin ba. Ko jikin shi ne da yake jin kamar ba nashi ba, shi yasa ta samu damar jan shi haka. Dawo nan ka sha maganin sai ka tafi. Baya jin ya taɓa ganin mai ƙarfin halinta. Je ki kawo. Ta zagaya da kanta ba tare da ta kalle shi ba, ta ce da gaske? In kawo don Allah? Ya harare ta. Zan watsa miki shayin nan. Ki wuce ki kama maganin kafin in fasa. Sakin nashi ta yi, tana juyowa ya kurɓi shayin da sauri-sauri kamar sau 5 a lokaci ɗaya, kafin ya ruga da gudu zuwa hanyar ɗakinsa, don baya so ya zubar a ƙasa. Ya ji ta ta biyo shi, amma ƙafafuwan sun fi nata tsayi. Yana shiga ɗaki ya turo ƙofar ya murza mukulli. Sai dai bai samu ya kurɓi shayin nan cikin daɗin rai ba, saboda yadda Maryama ta yi tsaye a bakin ƙofar tana ƙwanƙwasawa tana faɗin, ka zo ka buɗe! Ganja! Kaji! Ya ɗauka za ta gaji da tsayuwa ta tafi, amma ba ta tafi ba. Allah a nan zan zauna ko za mu kwana sai ka buɗe ƙofar. Haka kawai zuciyarsa ta faɗa masa za ta iya. Da ya buɗe ƙofar sai ya ganta zaune da magungunan da robar ruwa. Ta ma saka ɗaya daga cikin filan kujerun falon, hankalinta kwance kamar tana tsakiyar gado. Sai ta yi masa murmushi haƙwaranta a waje. Ga maganin, ta faɗi tana miƙewa. Karɓa a nan za ka tsaya ka sha, ina so in gani. Wallahi in ka koma ciki zama zan yi in ta ƙwanƙwasawa. Sai ya bata ta ɓallo masa duka magunguna, ya ɗaga kai ya watsa su a baki, yana jin tsika jikinsa na tashi. Ya bi da ruwa ya miƙa mata roba. Ha mu gani. Sai da ya buɗe mata bakin, ta dinga daddashe ƙafafuwanta tana so ta hango. Ban gani ba, ka yi tsayi, ka sunkuyo. Ya biye mata ta leƙa ko'ina na cikin bakinsa. Ko kai fa, sai da safe, Allah ya ƙara lafiya. Tana gama magana ta juya abinta. Sai wata kalma da Bature yake yawan amfani da ita ta zo wa Haris. Pest. Maryama is a pest. Yau take cika shekaru 17. A yau ɗin ne kuma ta yi wata 6 babu wasu 'yan kwanaki a gidan Haris. Wasu watanni da suka zo suka wuce mata da abubuwa mabambanta, abubuwan da bata taɓa zato ba. Don washe garin ranar da aka sallama Haris, Hajiya Rumana suka zo ita da Alhaji Mustapha. Haris bai faɗa mata zuwa nasu ba, shi ma ya ce mata bai san za su zo ba. Haka ta rikice ta rasa abin da za ta ba su. Sai taliya ta yi stir fry. Alhaji Mustapha ya ci sosai, ya dinga saka mata albarka. Amma Hajiya Rumana ko taɓa abincin ba ta yi ba. Ruwa ma da kayanta ta shigo gidan riƙe a hannunta, ba ta sha wanda Maryama ta aje musu ba, balle kuma a yi tunanin za ta ci wani abu. Ta hakimce akan kujera tana ta faman hura hanci kamar wadda kunama ta ciza. Haris ne ya zauna kusa da kafarta akan kafet. Shi ma da alama ranar haushin Maryama ne ya shafe shi, tunda haka ta dinga amsa shi ɗaiɗai. Suka zo suka wuce. Kwana 4 tsakani kuma Haris ya ce mata Alhaji Mustapha za su sake zuwa, shi da Umma Fadime. Su da yake ta san da zuwan nasu, ta ranar ta yi wa Haris magana. Suka fita tare ta yi wuce fa ne. Shinkafa za ta yi da miyar kaji sai ta haɗa salad. Ta yi tunani musu wani ɗan lemo na gida, sai kuma ta fasa, ko ba za su so shi ba. Tun da daddare ta rage aiki, ta dafa namanta, kayan miyan ma ta dafa su duk sai ta sa a firij. Na ce miki a oda abinci kinki, cewa Haris da ya shiga kicin ɗin ya ɗauki ruwa da daddaren. Abincin gida ya fi albarka. Yanzu sai kaga kuɗin cefanen nan da muka yi ya shige a odar abinci, kuma ba lallai ya daɗi kamar wanda za a yi a gida ba. Ni da za ka taimaka ma da kayan kamun albasa.
Ya yi wata dariya mai sauti. Ni zan yanka albasa? Ban iya ba. Kafin ma ta ce wani abu ya fice ya bar mata kicin ɗin. Sai dai ta yi mamaki sosai ganin ba iya su Umma Fadima ba ne, har da duka yaranta guda shida. Muktar ne kawai ban da shi saboda baya ƙasar. Kuma shi ma sai da ya kira Haris. Baya ma kusa da wayar, ya zo ya ga lambar ƙasar waje, ya dinga mamakin waye tunda ba lambar Italy ba ce ko wata ƙasa da yake da wani. Sai ya ga text ɗin Muktar. Muktar ne Hamma, na kira in jiya jikin naka ne dama. Baba ya faɗa min baka da lafiya, Allah ya sa ka fara ne. Ya dinga juya saƙon nan, da ya zo reply ma sai ya rasa abin da zai ce. Yaushe rabon da ya sa Muktar ɗin a ido, balle ma har a ce sun yi wata magana. Gara ma Sa'a da Halima, tunda baba ya bashi lambobinsu, sukan kira shi a gaisa. Yana jin daɗi, da ma maganganun nasa ba sa tsayi. Babu wata shaƙuwa a tsakani. Sai gashi sun zo duka, har da yaransu. Ya ta kanta Maryaman ta ji daɗi. Haris na ta kallon yadda suke rungume juna kamar sun santa tuntuni, saboda bai san akwai shaƙuwa a tsakaninsu haka ba. Lissafin girkinta ne ya sauya tunda sun ƙara yawa, don ma dai ta yi miyan ne da niyyar ta ajiye ragowa. Da ta koma kicin ɗin sai Shata ta bi ta. Suka ƙara ɗora girki, haka suka cika falon nan. Maryama na jin kewar gidansu na danne ta. Sosai wani lokacin shirin gidan yake mata yawa. Ta riga ta saba da kullum gidansu cikin mutane yake. Duk da ba yawo suke ba, banda makaranta, fita sai ta zama dole. Amma ko fitar za a yi ma, ita da kai da ne, wani lokacin masu da yawa haka za a je a dawo. Nan kuwa da ta gama 'yan aikace-aikacenta sai dai ta yi kallo, babu inda take zuwa. A ranar sai ta ji gidan ya yi mata daɗi, kamar kar su tafi, kamar a ce kwanaki suka zo su yi musu. Tana kallo Alhaji Mustapha da Haris suka fita sallah azahar, da suka dawo kuma sai suka tsaya a waje. Ga motar nan an taho mata da ita, takardun da komai suna ciki. Ina bin ka cikon 270,000. Haris ya murmushi yana kallon motar. Kalar ja ce, ta yi masa kyau. Ya san da baƙar kala ma aka ɗauka mata sai ta fi haka kyau. To baba zan cika, ta yi kyau sosai motar. Alhaji Mustapha ya jinjina kai. Shiru ya ɗan gifta a tsakaninsu kafin ya ce masa likitanka ya ba mu shawarar kana buƙatar rehab. Ban ji daɗi ba Haris, saboda kullum muka yi magana ina ƙara jin yadda hankali yake zauna maka. Sai nake kyautata maka zato matuƙa. Na ce Haris ina ya girma, babu kalar fargabar da ban yi ba bayan na karɓa maka auren Maryama. Da ka ce min a Kano za ku zauna zuciyata cike take da tsoro. Kullum ina jira in ji ko za ka bani kunya ne. Haris ya jingina bayansa da motar da suke tsaye a kusa da ita, saboda yadda ya ji jikinsa ya ɗauki rawa, zuciyarsa har bugawa take. Abu na ƙarshe da yake so ya faru a tsakanin shi da baban shi a yanzu shine alaƙar nan tasa da yake ririta ta samu matsala. Sai na ji shiru, sai baka kunyata ni ba. Dan iya damuwa da take fuska yarinyar nan ma ran da muka je asibiti, na san baka bani kunya ba Haris. Kuma na yarda ka karɓa auren da zuciyarka ɗaya. Me yasa zaka min haka? Idan baka duba yadda zan ji ba, mahaifiyarka fa. Baka tattalin lafiyarka, ko baka san tana da muhimmanci a wajen mutane da yawa ba. Kan Haris a ƙasa. Ai kamar Maryama ta yi masa maganganu masu shigen wannan. Ban san ya Rahab suke ba, amma na san waje ne da ake taimaka mutane masu fama da irin abin da kake fama da shi. Haka kuma na san waje ne da babu wanda zai iya taimaka maka in har baka shirya taimakon kanka ba. Ko bai za su maka in baka shirya bari ba, ina jin ba za su yi nasara ba. Ba tare da ya ɗago ba ya ce ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri. Saboda ya rasa abin da ya kamata ya faɗa bayan wannan. Tsawon rayuwarsa yana jin kamar bai cika ba a idanuwan Alhaji Mustapha, musamman idan ya gansa shi da Muktar. Yana da yaƙinin yana jin cewa Muktar kawai ya ishe shi. Da ya matso kusa yanzu, ya sami irin abin da yake tunanin Muktar ɗin ne kaɗai yake da shi, baya so ya rasa. Wannan kusancin da ƙaunar baya so ya rasa su. Amma kuma a gefe ɗaya har yanzu bai ji yana son ya daina shan wiwi ɗin shi ba. Saboda abubuwa nawa ne ake sha ake ci suna da illa ga lafiyar jiki, kuma sanin hakan bai sa an daina ba. Kawai su yi haƙuri su fahimce shi. Su yi haƙuri kar su yi fushi. Su yi haƙuri kar su canza masa. Ban ji daɗi ba ne, saboda kana cutar da lafiyarka. Ba wai na ce ka yi min wani abu ba ne. Haris ya sauke wani gajeren numfashi. In kun koma asibitin sai ku sake magana da likitan, ka ji matakan da ya kamata. Ban san ko za ka so mu je tare ba. Sai lokacin ya ɗago kai da saurin shi. Zan yi magana da shi baba. Alhaji Mustapha ya jinjina kai, idanuwansa cike da damuwa. Dan Allah ka ƙoƙarta Haris. A halin yanzu wannan ne kawai na kasanka. Ya jinjina kai.
Baya so ya buɗe bakin shi ya magana. Baya so ya yi ƙarya. Baya so ya faɗi abin da baya hango yiwuwarsa. Ya ji daɗi da suka koma cikin gidan, cikin ‘yan uwansa yau da suke ta tsokanarsa. Har Aliya na cewa ta ga yayi haske, girkin Maryama ne ya karɓe shi. Kuma da Maryama ta ɗaga kai suka haɗa ido, bai san me yasa ta dinga tuntsira dariya tana ƙarawa ba. Tare da shi suka raka su har sai da suka fice daga gidan. Kafin su koma ciki ne kuma Haris ya bata mamaki na farko a aurensu. Mota nan ta yi kyau? Ta sake kallon mota, don tana ta mamaki me yasa ba su tafi da ita ba. Har hannu ta saka ta ɗan shafi motar. Sabuwa ce dal daga gani. Ta yi kyau sosai, tun ɗazu nake ta kallo. Mota ka ƙara siya? Sai ya girgiza mata kai. Taki ce, ba na ce miki zaki fara koyon tuƙi ba? Ranar Asabar zaki fara zuwa. Kallon shi kawai take tana ta so ta gane abin da ya ce. Ga mu kullum, baba ya ce takardun suna ciki. Idanuwanta suka ɗan fito waje alamar mamaki. Sai kuma ta yi dariya ta girgiza kanta. Ni za ka tsokana da mota, Ganja? Shi ma dariya ye, ba za ki daina kira na Ganja ba ko? Ta makale kafaɗarta tana shigewa cikin gida. Sai da ya tsaya ya ɗauki takardun motar sannan ya bi ta cikin gidan. Da yake har wanke-wanke sai da suka tsaya suka yi tare sannan suka tafi. Gidan a gyara yake kamar ba ta yi baƙi ba. Tana zaune kan kujera, a nan ya aje mata takardun da mukullin motar ya shige ɗakin shi. Sai da ta duba ta ga sunanta ɓaro-ɓaro a jiki da mukullin a hannunta. Zuciya tana buga ta rarraga kan kujerar ta nufi ɗakinsa. Ba ta ko tsaya ƙwanƙwasa ba ta tura ƙofa. Wai dan Allah da gaske kake? Dan Allah mota ta ce? Kai ka siya min? Ya ɗaga mata kai, ya numfasa, ihun da ta yi hana shi magana. Kafin ma ya wani yunƙuri ta rungume shi tana jijjigawa. Ta sake shi ta fice daga ɗakin da gudu. Ko a mafarki bata taɓa hangowa kanta mota ba. Mota fa, ita Maryama da mota. Ta rasa inda za ta sa ranta don farin ciki. Ta sake ruga cikin gida ta ɗauko wayarta. Sai kuma ta ga babu wanda ya kamata ya sani sai Alhaji Sa'id. Shi ne mutum na farko da ta kira ta faɗawa. Sannan ta dinga bin 'yan gidansa ɗaya bayan ɗaya tana gaya musu Haris ya siya mata mota. Suka ce mata za su haɗu su sa lokaci su zo su yi mata Allah ya sa alkhairi. Ranar yadda bata yi bacci da kyau ba, shi ma bata bar shi ya yi baccin ba. Haka za ta fito falo sai ta leƙa ta windo ta ga ko mota tana nan. Daga falon kuma ɗakin shi za ta yi ta ƙwanƙwasa. Ganja, ka yi bacci? Mota ta na leƙa an ga ko tana nan. Sai da ya buɗe ƙofar ya rankwashe ta saboda wani bacci mai daɗi da ya fara ji ta ƙwanƙwasa. Idan kika ƙara ƙwanƙwasa min ƙofa sai na cire miki kunne, Maryam. Idan ma kika ƙara fitowa biki kwanta bacci ba, da asuba zan kira a zo a ɗauke motar. Tana so kanta inda ya rankwashe ta ta wuce da bakinta da ta turo gaba. Da kyar ta samu ta yi bacci, shi ma asuba fara ta buɗe ido. Mayar da hankali ta ta koyi tuƙin don ta ba Haris mamaki. Yadda yake ganin ta da rawar kai, bai yi zaton za ta yi tuƙin hankali ba. Sai gashi ba ta yi wata 2 ba ya fara bari tana hawa babban titi, tunda sun fita tare kuma ya ga yadda take yin tuƙin. Dan ma ba ta da wajajen zuwa ne banda gidan momi. Ko can ɗin ma sau biyu Haris ya barta. Na biyun ma momin ce ba ta jin daɗi, ta yi zazzaɓi. Da cefaninsu ya ƙare ta masa magana. Ka bani kuɗi sai in je kasuwa in siyo. Kallonta ya kama ba ta da hankali. Ke ce za ki kasuwa yin cefane? Salon wani ya tunkuɗe ki ki faɗi ki karye? Mamaki ya kama ta. To me yasa ka sai min mota idan ba zan dinga zuwa wajaje da ita ba? Ba tare da ya kalle ta ba, dan yana aiki a laptop ɗinsa ne lokacin. Ya ce mata ki dinga kallo kina jin daɗi. Dan da kike buƙatar mota ki amfani da ita. Ta rasa gane kansa da kuma matsalar da yake da ita akan fitarta. Da kanshi ya ce ya yarda da tuƙinta. Ranar da ya ce mata zo mu je yawo, kina shan ice cream? Ita ya bari ta tuƙa su, yana nuna mata inda za ta bi, amma ta fita ita kaɗai ne matsalarsa. Ya zan yi da cefanen to? A lokacin hankalinsa na kan aikin da yake, ya ce mata za mu je tare. Akwai aikin da zan je gobe, ko kawai ki list ɗin abubuwan da kike buƙata sai in taho da shi. Saboda takaici rana fice masa tai daga ɗakin. Haka kai da ta ce mata Allah ya sa ba irin mazan nan ba ne masu kullen tsiya, Maryama. Ita ma kuma ta dinga jujjuya magana a ranta. Gashi in za su yi waya sau 10 da Kairi za ta ce mata ta yi masa magana komawa ta makaranta. Suna hira ko ta ce tana yi masa hira sosai, tunda yakan zauna a falo in ya ganta zaune. Wata rana ma da kanshi zai ce ta bashi labarin fim ɗin da take kallo, ko in ya sa hankali yana kallo ya dinga mata tambayoyi. Zancen makaranta ne ta rasa ta inda za ta yi masa shi. Kuma haka ta dinga buɗe baki tana mayarwa ta rufe har aka kusan wata 3 da aurensu.
Kafin wani yammaci sun fita sun dawo, shi ma gajiya ta da zama ita kaɗai, ta roƙe shi su fita ya siya mata ice cream, kuma bai yi musu ba ya ce mata to. Ina son in koma makaranta, in yi WAEC ɗina. Ya yi shiru kamar bai ji ta ba, kafin a hankali ya ce, me zaki da ita? WAEC ɗin. Ta ɗan gyara zamanta. Zan koma makaranta mana. Idan na yi sai in yi JAMB, sai in ci gaba da karatuna. Ina son in karanta midwifery. Ta ga sanda wani abu ya girma ta cikin idanuwansa, kafin ya kalle ta da idanuwan nashi tar, ya ce mata, aure aka yi miki Maryam. Me zama auren kawai? Ita ma ta yi shiru tana jin yadda idanuwanta suka tara hawaye. Tana son karatunta. In ta tuna yadda Abba yake alfahari da cewa za ta karanta midwifery tana jin daɗi. Tana so ta ga ranar da za ta gama karatun nan nata ta miƙa masa shaidar gamawa. Me yasa? Me yasa ba zan yi karatun ba? A hankali ya ce haka kawai. Tunda ba shi da wani dalili. Ko fita ya akwai wani abu da yake jin ya nutsu a ƙirjinsa da sanin cewa tana can gida, a zaune ko a kwance, ko ma dai yaya ne tana gidansa. Tunda yake a rayuwar shi, aurenta ne abu na farko da aka bashi ba tare da ya nema ba. Ita ce aka miƙo masa ba tare da ya ce yana so ba. Kuma akan ta yaji yana so ya mallaki abu da dukkanin wata ma'ana ta kalmar. A hankali da duk ranar da za ta yi wani abu, maganarta, surutun nan nata da bata gajiya da masa, in ta haɗa masa shayi, in ta yi masa tayin wani abu da bai san da shi ba, in ta kalle shi ta ce ganja. Cikin murya da yanayin nan da ita kaɗai take faɗa, ya ji dariya ta kama shi. Idan ya siyo mata wani abu ya ga idanuwanta sun haska da farin ciki, ko ta yi tsallan nan kamar 'yar ƙaramar yarinya. Yanzu da ta fara sabawa da shi, ta saki jiki da yadda yake riƙe ta a duk wata dama da zai samu. Takan riƙo hannun shi, ko in za ta yi masa magana, ko tana yi masa magiya ya ɗanɗana wani abu da ta yi. Kuma ko da zai rantse, to ba zai yi kafara ba, da taimakon matan waje ne kawai yake danne abin da yake taso masa a kanta. Amma da sanda zai kalli Maryam, he wants to own her. Haka yake ji ba tare da wani dalili ba. Yana son ya mallake ta shi kaɗai, ta zamana a ƙarƙashin ikonsa shi kaɗai. Kuma wataƙila da sanda ta buɗe bakinta ta ce masa tana son ta ci gaba da karatu, ta zaɓi wani abu ba midwifery ba, wataƙila da ya mayar da ita makaranta. Duk courses ɗin da ke ƙarƙashin Healthline, me yasa sai midwifery? Ya tambayi Aise. Saboda ina son taimaki matan da zan iya tsawon rayuwata. Ina so ina wajen in gansu da yaransu riƙe a hannu, saboda ba na jin zan riƙe nawa. Ya yi murmushi. Me yasa? Ba kya son yara ne? Ta kalle shi. Ina son su, amma ba na jin ina musu son da nake fatan in same su. A lokacin ma bai ɗauki maganarta da wani muhimmanci ba. Kawai gani yake wahalar da kanta za ta yi, a yadda take da ƙwaƙwalwa, ai gara ta tafi inda albashinsa yake da tsoka. Ko dan shi duk wani hange da shirye-shiryen shi na yadda manyan kuɗi za su riƙa shigo masa ne, shi yasa yake wa kowa irin wannan fatan. Ko kaɗan bai ji wata matsala akan karatu ko aikin Aise ba. Amma Maryama baya so ya ji ta ce za ta fita. To idan yana da matsala da fitar ta unguwa wanda ba ma kullum ba ne, zai juri fitar ta makaranta? Ita kaɗai? Babu shi? Sannan ma yadda in ya kalle ta baya ganin abu ko ɗaya da ya masa kama da Aise, yana sama masa nutsuwa. Ko kayan shi na waje idan suka yi yanayi da ita, haƙura yake da su. Duk yarinyar da za ta yi masa yanayi da Aise, ko ta yatsun hannuwanta ne baya iya taɓa ta. Wani abu ne yake ji yana taso masa, wani abu da yake tokare masa wuya yana hana masa numfashi. Maryam ta zauna a gida, yana da kuɗin da zai kula da dukkanin buƙatunta. Yanzu haka ba zaune yake ba, aikin ɗaukar hoto yake samu har ma sai ya zaɓi wanda yake so ya yi da wanda baya so. Kuɗi na shigo masa, dan da Alhaji Mustapha ya tura masa da kuɗin watan shi na farko da auren Maryam, ya kira shi ya masa godiya sannan ya ɗora da baba ka daina tura min kuɗi. Ina samun ayyuka da yawa. Ka daina tura min kuɗi. Ka san account ɗaya nake amfani da shi. Suna hargitsewa ba na gane lissafin abin da nake samu da kuma adadin buƙatuna. Ina so in fara dukkansa da kuɗin da suke shigo min. Ina so in fara gane kan samuna. Kuma tun daga rana bai sake tura masa da kuɗi ba. In ya koma makaranta ma ba zama zai yi ba ya tsaya iya karatun. Aikin duk da ya samu zai yi kayansa. Zai kula da Maryama. Idan akwai wani ma da take son ta kula da shi, zai yi mata wannan. Ta zauna a ƙarƙashin shi, ya mallake ta shine kawai abin da yake so. Da ta faɗa Kairi sai ta ce ta gaya wa abbansu. Ta san zai yi wa Haris ɗin magana. Dan da a tunanin Kairi idan ma bai yi wa Haris magana ba, za su yi magana da Alhaji Mustapha. Shi kuma zai sa Haris ya bata ta koma makaranta. Do matan gidansu suna makaranta. Sai abban ya yi yarjejeniya a ba su su koma makaranta ko da ba za su yi aiki ba.
Wannan ƙwarin gwiwa shi Maryama ta samu ta yi magana da shi. Ya yi shiru har ta yi tunanin ko kiran ya yanke, sannan ya ce mata, Haris ɗin ne ya ce ku zaman auren ku? Ta ɗaga kai saboda ba ta so ta buɗe baki kuka ya ƙwace mata. To Mairama, ki yi haƙuri kin ji? Ki yi wa mijinki biyayya. Inda rabo sai ki ga ya bar ki kin koma makaranta. Ai ko hawayen ne ya zubo mata. Ba zan yi karatun ba ne Abba. Ba za ka yi masa magana ba? Ta ƙara shi kuka na ƙwace mata. Ki yi haƙuri. Kuka ta yi wa abin ba ɗan kaɗan ba. Ya dinga lallashinta da tausasan kalamai, yana tuna mata ladan da yake cikin biyayya aure da kuma biyayyar maganar miji. Yauwa, ashe ga inda ƙalubalen yake. Ni na san tafiyar ba za ta tafi samɓal shiru ƙalau ba komai ba. Ko me Haris yake nufi da hana ta zuwa makaranta? Shin yana daga cikin matakan da ya ɗauka na rama abin da aka masa na tarsasa shi auren wanda bai so ba? Ko ko dai tsantsan kishi ne wanda bai ma san yana yi akan Maryam ɗin ba? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.